أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata waɗanda suke fama da matsala ta sanyin mara, infection, in Allah ya yarda duk yanda ya gagara, duk yanda aka yi magani ya ƙi jin magani, ko kuma wanda in aka yi maganin zai yi sauƙi, da zarar an bar amfani da magani sai ya dawo, ko da irin wanda yake hana haihuwa, ko wanda yake ɗauke sha'awa, ko wanda yake jawo matsala ta tsinkewar maniyyi, ko wanda yake fitar da ƙuraje da ƙaiƙayi da farin ruwa, in Allah ya yarda wannan fa'ida a yi ƙoƙari a haɗa ta a yi amfani da ita. Ɓangaren sanyin mara dai duk yanda aka jima da shi, in Allah ya yarda Allah zai yaye shi kuma za a samu waraka a rabu da matsalar baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne ga su kamar haka. Abu na farko, za a samo tafarnuwa. Abu na biyu, za a samo ganyen zogale. Abu na uku, za a samo albasa. Yanda za a haɗa su kuwa shine, za a samo tafarnuwa yanda take a curinta a dunƙule, za a fasa, za a ɗebi guda 10. In aka ɗebi guda 10, za a ɗan daka sama-sama. Sannan za a samo ganyen zogale, iya kunnuwan ganyen, iya kunnuwan ganyen za a samo kamar cikin tafin hannu guda ɗaya. Sannan za a samo albasa guda madaidaiciya, a raba ta biyu, a ɗau kashi ɗaya, a yanka ƙanana-ƙanana, a haɗe da wannan zogale da wannan tafarnuwa. Sannan a kawo ruwa kofi 2, babban kofi, sai a haɗa a zuba a tukunya a tafasa sosai, sai ya dahu sosai, sai a sauke a bari ya ɗan huce. Sannan a tace, a kawo wani flask haka ko wani mazubi mai kyau, sai a zuba. Mutum yana buƙata zai iya sa zuma ko sukari, amma in za ka sa sukari ka haɗa ka dafa da shi, in kuma zuma ne sai bayan ka sauke sai ka sa zuma ɗin. Yanda za a yi amfani da shi, kamar yadda na ce a dafa da babban kofi, to in an zo sha da ƙaramin kofi za a sha, ma'ana rabin kofin da aka yi amfani da shi wajen dafawa. A sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma, amma duk lokacin da za a sha sai an ci abinci. Kun ga kofi ɗaya ya ƙare, saura kofi ɗaya, washegari shi ma a sha rabinsa da safe, rabinsa da yamma. Haka za a riƙa yi har tsawon sati 2, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In dai sanyin mara ne matsalanka, ya gagare ka, ya ƙi ya ji magani, ka yi amfani da wannan, insha Allahu zai zama tarihi baki ɗaya. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya datar da mu. Sannan kar ku manta, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.